Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraba da zuwa cikin wannan bidiyo. Kamar yadda na gaya ma a cikin bidiyo nina na farko, ya kamata ka kalle shi ko kafin ka zakana a cikin wannan bidiyo namu na gaba. Kada ka manta, idan ka sabo ne, kar ka manta da yaɗa wannan bidiyo, subscribe domin yan uwa da wasu amfani da shi sosai. A cikin bidiyon ɗinmu na gaba shine yadda za ka yi ka ƙirƙira duk wani bidiyo kake son ƙirƙirawa duk na cikin YouTube. Duk wani bidiyo na cikin YouTube za ka yi ƙirƙirar muhim iri ne da wani yaren da kake buƙata ka ƙirƙira shi, da Hausa ko kuma da English ko kuma da Faransanci. To a cikin wannan bidiyo namu na gaba, na baya na koya muku yadda za ku shiga ku fara ɗaukar link na YouTube ko kuma ko kafin dai mu fara isuwa na wannan pro, idan ba gane sai kuma kalli bidiyo ɗinmu na baya yadda za ka fara zakuwa nan kafin ka fara amfani da wannan prompt. Wannan prompt ko ba na AI ba ne, na wani bidiyo ne na cikin YouTube. Yadda za ka fara kuma yaɗa da'awa da yarenka ko kuma da yaren ka ga dama ka fara. To da farko shine za mu zakuwa sai mu yi selection na wannan duka wannan post. Gashi nan mun zaka mun selection ɗinai, gashi nan. Bayan mun zaka nan sai mu ƙara dannawa nan, mun tsaya bakin nan, sai mu ƙara nan lallara gorok, gashi nan sama, gashi nan, nan za mu tashi mu ƙara yaɗa shi ne, gashi. Bayan mun zaka nan sai mu ƙara kwafa ɗin. Bayan mun kwafa sai mu ƙara zuwa cikin, sai mu shiga cikin IMGPT sha, sai mu rubuta mata bari mu tradition a Hausa, gashi nan rubuta mata. To sai mu zaka mu yi post ɗin wannan namu na gaba, dalla silence de Grok de la Grok. Nan mun ka tashi, gashi nan, sai ka za ƙara post ɗin wannan. Mun tsaya wajen ansh na wajen line, gashi nan, sai mu ƙara ɗauka domin muna son mu haɗa ɗan bidiyo mai tsawo ne da irin wannan irin abubuwan duka. Gashi nan. Gashi. Abin da sa idan ka gara ma za ka ɗauko shi gaba ɗaya, amma to na san mu da abin daki-daki da kowa zai ganewa. Amma idan ka gara ma za ka yi amfani da shi duka wajen ƙirƙirar duk wani bidiyo kake son ƙirƙira. Amma ƙara mu da shi daki-daki. Gashi nan mun tsaya da nan, sai mu ƙara zakkuwa nan kuma mu ƙara danna har mu kwaso abin ƙwarai ko kafin mu fara tsara wani bidiyo namu wanda zai daɗewa. Ga wani nan wanda muka ɗebo, sai mu yi selection ɗinai. Ko da inda mun ka rago shi. Bari mu yi amfani da wannan wanda mun ka ɗebo da ba ko kafin mu fara. Gashi nan, sai mu aika shi nan kamar haka. Za mu ɗan jira ta ko kafin ta ƙara yiwo mana wannan tradition na wannan prompt da mun ka tura musu. Tun mun ka tura mata, gashi nan. A cikin shiru na wani kogo sama da birni na Mecca mai cike da hayaniya, wani abu mai ban mamaki yana shirin faruwa. Wannan dare ya bambanta dukkan wani dare da suka gabata. Gashin da ta fassaro mana shi na Hausa, ko da yake bata ƙare ba, dan za akwai matsalar sabis. To amma abin da ya kamata ka sani shine kamar bayan ta ƙirƙiro mu da duka waɗannan irin abubuwa, wanda za mu fara sani shine sai mu ƙara komawa mu shiga cikin Google Chrome ɗinmu. Bayan mun shiga cikin Google Chrome ɗinmu, sai mu rubuta 11, gashi nan. Idan baka da sai ka zo ka buɗe shi. Wannan idan ka za ka yi rijista, za ka iya buɗe wannan 11 Lab, domin da shi ne za ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirowa ma wani irin yare ko kuma wani.
Ƙirƙiro ma duk wani voice da ka sani na wajen ka sa na wani, na mace ne, na yaro ne, na dattijo, duk idan ka ga dama za ka yi amfani da wannan voice wajen sakawa. Gashi nan. To za mu yi amfani da shi wajen ƙirƙirar duk wani irin voice na wanda muke son mu fara amfani da shi wajen ƙirƙirar duk wani rawa. Gashi nan. To bayan mun saka nan, za ka yi amfani da shi nan, za ka zakkuwa nan cikin wannan setting. Gashi nan, nan gashi nan mun shiga setting, sai ka shiga wannan wajen language. Bayan ka shiga wajen language, sai ka zaɓi Hausa. Gashi nan ya fita, sai mu yi amfani da language Hausa. Gashi nan. To bayan mun yi amfani da language Hausa, gashi nan dai ya fita, sai mu zaka nan, mu zaka mai pasting ɗin abin da mun ka ɗauko daga cikin GPT sha. Gashi nan, sai mu zaka nan mu yi paste ɗi ne nan kamar haka. Bayan mun yi paste ɗi ne nan kamar haka, kai wannan abin da yawa. Gashi nan dai. Bayan mun yi paste ɗi nan akan haka, sai mu danna wajen nan, wajen da an rubuta generation speaking. Gashi nan, sai mu danna wajen generation speak. Bayan mun danna wajen generating speaks, za mu ɗan jira shi ko kafin ya ƙara generating na wannan speak.
A cikin shiru na wani kogo, sama da birnin Lamek mai cike da hayaniya, wani abu mai ban mamaki yana shirin faruwa. Wannan dare ya bambanta da dukkan daren da suka gabata a tarihin Mala'iku a cikin sama mai sun kafa wata hanya ta haske daga al'arshin Allah har zuwa doron ƙasa.
Kar ka damu da wannan bidiyo, ka gani. Kamar wannan abu duk wannan tsomin taɓi ne, domin ban fara kai yadda ma za mu fara ƙirƙirar wannan bidiyo. Kuma wannan murya da kaga ta fito haka, za ka iya gyara ta ta kuma da kasan ta mutum. Muddin ka iya editing, za ka iya gyara wannan murya ta kuma da kasan mutum ne yake magana, ba AI ba ne. Kuma wannan murya za ka yi amfani da ita wajen monetization na channel ɗinka na YouTube ne ko Facebook ko TikTok. Idan kana son ka download ɗi ne, sai ka danna nan wajen alamar nan. Gashi nan, na danna nan wajen alamar na download. Gashi nan. To zai yi ɗan download ko kafin ya ɗan ƙare, za ka ɗan danna shi nan. Kar ka manta, idan ka ga dama za ka iya shirya bidiyo har ma na minti 40 ko ma na awa ɗaya, kuma da irin wannan duka irin abubuwa. Gashi nan bidiyon ɗinmu shina tafiya, gashi nan ya sauka, ya ba mu kusan minti 2 da daƙiƙa 57.
A cikin shiru na wani kogo, sama da birnin Lamek mai cike da hayaniya.
Gashi gashi Wannan idan mun bar shi haka, za mu tsaya a cikin wannan bidiyo namu. A cikin bidiyon ɗinmu na gaba zan nuna ma yadda za ka fara gyara wannan murya ko kafin mu tai zuwa ƙirƙirar bidiyon ɗinmu na gaba. Ma'ana ƙirƙirar bidiyo na gaba. Kuma wannan a cikin taken wannan bidiyo shine yadda za ka fara yaɗa da'awa da yaren da kake buƙata, ba wai sai kuma ka yi amfani da prompt na AI ba. Ka yi amfani duk wani bidiyo na cikin YouTube wajen yaɗa da'awa, kai ma ka yi amfani da shi wajen yaɗa taka. Ko su sun yi amfani da AI ne wajen ƙirƙirar duk wani content, kai ma ya kamata ka yi amfani da shi kai ma wajen ƙara yaɗa da'awa da shi. Amma ban yi shi don zamba ba, kuma na san ba shakka gar ka yi yaɗa da'awa da haka nan kamar wajen copyright. A'a, abin da ni yi shi kawai na gwada muku wata hanya ta yadda za ka amfani da ita wajen samun duk wani prompt na wani bidiyo na YouTube. Gar ka ɗauko bidiyo cikin YouTube suna faɗi da Faransai ne, kai ma ka yi amfani da shi ka ƙirƙira wani bidiyo na faɗi da Faransai. Ya kamata idan kana son ka yi amfani da shi na faɗi da Faransai, kai ma ka yi amfani da shi ka maida shi Hausa ko English, kai ma ka tsara bidiyo a kai ne. Idan bidiyo na Hausa ne, za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da wannan yaren Hausa ka maida shi zuwa Faransanci, sannan sai ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar wani bidiyo haka nan. Idan ka yi amfani haka nan, kenan babu zancen wani copyright. Kada ka manta ka yaɗa wannan bidiyo domin waɗanda su amfana da shi. Sai kun ji mu a cikin bidiyo na gaba. Yadda za ka gyara murya, yadda za ka fara editing wannan bidiyo. Kada ka manta, idan ka kalli duka bidiyon ɗin jerin wannan bidiyo,